Ɗalibai na wannan makaranta da ɗalibin da ke Kano, muna muku barka da zuwa wannan fada tamu ta Sabon Sarki. Lallai duka mun ji manufa da tsare-tsare na wannan makaranta taku. Kuma wannan makaranta, kamar yadda muka ji daga bakin ku, wannan makaranta ce da ba ma wai wannan makarantu ba. Kowane musulmi ma ya kamata duk yadda zai taimaka mata ya taimaka mata. Saboda kun haɗa ilimin addini da na zamani duka gaba ɗaya. Musamman wannan ɓangare da kuka buɗe na haddar Alƙur'ani mai girma cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan ba ƙaramar gudunmawa ba ce da kuke ba wa addinin Musulunci. Mu daga ɓangaren mu, kamar yadda ka faɗa, wannan aikin kuma mu kuke tayawa. Ya zama wajibi a gare mu duka yadda za mu yi mu taimaka wa makarantu irin naku da dukkan abin da ya kamata mu yi. To muna sake tabbatar muku da haɗin kanmu da goyon bayan mu domin ci gaban wannan makaranta taku. Kamar yadda idan duka ɗalibai da malamai suka zo nan, muna sake tunatar da su cewa a dage wajen nuna wa yara tarbiyya, ba wai zunzurutun karatu ba. Ko karatun addini mutum ya yi ko kuma yaro ya yi ba tarbiyya, to lallai abu an ƙasa kaɗan. Muna sake jawo hankalinku, musamman ku malamai, a kula da amana da iyaye suka danƙa a hannunku. Ku kuma ɗalibai, a kula da girmama malamai da girmama manya da girmama iyaye. To lallai in kuka riƙe wannan, za a samu abin da ake so ƙwarai da gaske. Muna muku fatan alheri. Muna sake tabbatar muku da haɗin kanmu da goyon baya. Kuma kamar yadda ka nema cewa mu duba yara da ke gani ko wanda za mu iya ɗaukar nauyin, lallai wannan shawara ce mai kyau. Kuma muna sake tabbatar da wannan makaranta goyon bayan wannan makaranta 100%. Yadda kuka zo nan lafiya, Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya.
Amin.
Wannan yara da kuka zo da su da ku da su gaba ɗaya, Allah ya yi wa rayuwar ku albarka.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.